Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A yau Laraba Majalisar Dattawan Najeriya ta yi amfani da sashi na 157 ƙaramin sashi na 1 na ƙudurin na kundin tsarin mulki wajen cire Yakubu Umar daga kan kujerar shugabancin kotun ɗa'ar ma'aikata a hukumance. An sallami Yakubu ne saboda zargin aikata almundahana. Wato cire Yakubu Umar ya baiwa Abdullahi Bello damar karɓar ragamar jagoranci a matsayin cikakken shugaban kotun a hukumance. Sanatoci 84 da suka samar da kaso 2 bisa 3 na rinjayen majalisar dattawan ne suka kaɗa kuri'ar amincewa da cirewar, inda suka yanke shawarar mika ƙudurin ga shugaban ƙasa Bola Tinubu domin ɗaukar mataki na gaba. To a nan ma ƙudurin neman yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima da kuma samar da damar yin zaɓe daga wajen ƙasar nan ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai a yau Laraba. Ƙudurin da haɗakar kakakin majalisar Tajuddin Abbas da ɗan majalisa Sadiq Abdullahi ne suka gabatar na neman a yi gyara a kan dokar zaɓen shekarar 2022 tare da samar da damammaki ga 'yan Najeriya da ke zaune a wajen ƙasar nan su yi zaɓe. A watan Yulin da ya gabata ne aka zartar da ƙudurin domin karatu na biyu, kuma tuni aka tura shi zuwa kwamitin kula da harkokin zaɓe domin ci gaba da muhawara a kansa. Sai dai bayan da ya tsallake karatu na biyu a jiya Talata, an tura ƙudurin zuwa kwamitin gyaran kundin tsarin mulki domin ci gaba da muhawara a kansa. Nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Zamfara ta sanar da shirin ma'aikatan jihar na tsunduma yajin aikin, wato yajin aiki nan da ƙarshen watan da muke ciki na Nuwamba, muddin gwamnatin jihar bata fara biyan sabon albashi ba, sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba. Ƙungiyar ta ce matakin jan ƙafar na nuna yadda wasu gwamnonin jihohi ba sa jin tausayin ma'aikata, musamman ma a wannan lokaci da al'umma ke fama da tsadar rayuwa. Gwamnatin Zamfara dai ta sanar da amincewa da naira 70,000 ne a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. A nan kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Muhammad Abubakar na uku ya musanta maganar da ake yi ta cewa sarakunan gargajiya na tsoron gwamnoni. Sarkin Musulmin ya ce sarakunan gargajiya sun kasance jagorori a ƙasar nan tun kafin ta samu 'yancin kai, sannan ya ƙara da cewa sarakuna sun fi gwamnoni fahimtar yanayin ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a wani taro na ƙungiyar ci gaban matasan arewacin Najeriya da gidauniyar tunawa da Sardauna ta shirya a Abuja a ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Tun da fari, tsohon gwamnan jihar Niger, Babangida Aliyu, ya bayyana cewa sarakunan gargajiya suna tsoron gwamnoni. Da yake mayar da martani, sarkin na musulmi ya ce, "Na ji an ce sarakunan gargajiya na tsoron gwamnoninsu, ba haka ba ne. Sarakuna ba sa tsoron gwamnoni. Sarakunan gargajiya suna girmama kawunansu, sannan suna girmama gwamnoni domin suna da iko a jihohinsu. Duk lokacin da wani abu ya faru, muna mayar da shi zuwa ga Allah ne, muna kawo sauyi, kuma muna karɓar sauyi a yadda suka zo mana. Duk mun sani akwai sarakunan gargajiya a Najeriya tun a shekarar 1824, amma a shekarar 2060 ce Najeriya ta sami 'yancin kai." Yanzu kuma sai kan batun tsaro, inda 'yan Boko Haram suka kai hari a wani sansanin soji da ke Borno, inda suka kashe wasu sojoji, sa'annan ake tunanin sun yi awon gaba da wasu makamai. Wata majiya ce ta tabbatarwa da tashar talabijin ta Channels afkuwar lamarin, inda ta ce mayaƙan Boko Haram na ɓangaren ISIS ne suka kai farmakin a sansanin sojin da ke garin Kareto a ranar Asabar. Majiyar ta ce an kashe kusan sojoji 20, amma shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce sojoji biyar aka kashe mata a harin. Sai dai majiyar ta kara da cewa an gwabza yaƙi sosai a tsakanin 'yan Boko Haram ɗin da sojoji, sannan wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da motar da yake ciki, wanda ya kashe 'yan Boko Haram ɗin suka ƙona motocin sojoji guda 14. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta yi wa sojojin Najeriya jaje bisa rasa jami'anta a garin na Kareto.
A nan kuma, ƙungiyar ƙasashe masu arzikin tattalin, wato mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya ta G20, ta ƙaddamar da shirin yaƙi da yunwa da kuma kawar da talauci a yayin buɗe taronta na shekara-shekara karo na 19 wanda ake yi a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Shirin da dukkanin ƙasashen ƙungiyar suka sanya wa hannu za a gudanar da shi ne a tsakanin shekarar 2025 zuwa 2030. Shugaban Brazil Luiz Lula da Silva ya ce shirin, wanda aka fara aiwatar da shi tun daga watan Yuli, tuni na da goyon bayan sama da ƙasashe 80 a duniya, baya ga gwamman gwamnatoci da ƙungiyoyin fararen hula. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa matatar man Dangote ta fara fitar da mai zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mu ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Inda matatar man Dangote ta fara fitar da mai daga matatar zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma masu maƙwabtaka a wani sabon yanayin kasuwanci da ka iya sauya kasuwar mai a Afirka. Wani rahoto da mujallar Bloomberg ta fitar a ranar Talata, inda ta ambato wasu bayanai da aka samu daga Vortexa da Kpler da Precise Intelligence da ke bin diddigin bayanan jiragen ruwa, ya ce wani jirgin ruwa ɗauke da mai daga kamfanin Dangote inda ya nufi ƙasar Togo mai maƙwabtaka. Rahoton ya ce jirgin mai suna CL Jane Austen ya yi lodin mai fiye da ganga 300,000 daga matatar ta Dangote. A watan da ya gabata ne dai shugaban kamfanin man ƙasar Ghana Mustapha Abdulhamid ya ce ƙasar tasa na shirin sayan mai daga hannun Dangoten domin taimakon ƙasar rage yawan kuɗaɗen da take kashewa wajen shigar da mai daga nahiyar Turai, kimanin dala 400 a kowane wata. Wato dala miliyan 400 a kowane wata. Nan kuma hauhawar farashin kayayyaki a Birtaniya ta ƙaru a watan da ya gabata saboda ƙaruwar kuɗin makamashi, kamar yadda alƙaluman gwamnatin ƙasar suka nuna. Hauhawar farashin ta ƙaru ne da kaso 2.3 cikin 100 a shekarar, wato a shekara, a watan Oktoba da ya gabata, wanda ƙari ne daga kaso 1.7 a watan Satumba. Kuɗin wutar lantarki da gas da matsakaicin gida ke biya ya tashi ne zuwa fan 149 a watan da ya gabata, amma dai duk da haka farashin na tashi ne kaɗan-kaɗan. Grant Faisner, babban masanin tattalin arziki a hukumar ƙididdiga ta ƙasar Birtaniya, ya ce farashin makamashi na cikin abubuwan da suke jawo tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Kayayyakin da masana'antu ke buƙata sun yi tsada kuma suna ƙara tsadar, ga kuma faɗuwar farashin ɗanyen mai, a cewarsa. Wani mazaunin Burtaniya mai suna Darren Jones ya ce gwamnati ta san iyalai na shan wahala saboda tsadar rayuwa. Muna tunanin akwai abin da ya kamata gwamnati ta yi. To daga fannin labaran ƙetare kuma, uwar gidan jagoran 'yan adawar ƙasar Uganda Kizza Besigye ta ce an yi garkuwa da shi a Kenya da ke maƙwabtaka da ƙasar tare da mayar da shi gida inda ake tsare da shi a gidan yarin sojoji. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X, Winnie Byanyima ta rubuta cewa an kama mijinta a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a ranar Asabar ɗin da ta gabata a yayin wani taron ƙaddamar da littafi. Yanzu an tabbatar min da cewa yana gidan kurkukun sojoji a Kampala, in ji ta, inda ta buƙaci gwamnatin Uganda da ta sako mijin nata. Kakakin rundunar sojin ƙasar Felix Kulayigye ya shaida kamfanin dillancin labaran ƙasar Uganda cewa za a gurfanar da shi a gaban kotun nan ba da jimawa ba. Bai fito fili ya bayyana ko sojoji na riƙe da shi ba. Sai dai kafar yaɗa labarai ta BBC ta nemi gwamnatin Uganda da ta yi tsokaci, amma zuwa yanzu bata ce komai ba. Besigye mai shekaru 68 ya jagoranci jam'iyyar FDC inda ya fafata tare da shan kayi a zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa guda huɗu a hannun shugaba mai ci Yoweri Museveni, wanda ke kan karagar mulki tun a shekarar 1986. Nan kuma 'yan sanda a Brazil sun kama mutane biyar da ake zargi da yunƙurin kashe shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva kafin a rantsar da shi. Huɗu daga cikin waɗanda aka kama sojoji ne, sai dai wani ɗan sanda, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na ƙasar suka ruwaito. Ana zargin su ne da kitsa kashe Lula da mataimakinsa Geraldo Alckmin a ranar 15 ga watan Disamba bayan sun lashe zaɓen shugaban ƙasar kimanin makonni 2 kafin a rantsar da su. Lula ya lashe zaɓen a Oktoban shekarar 2022 inda ya kayar da shugaban ƙasar mai ci Jair Bolsonaro, wanda bai bayyana amincewa da kayan ba. Haka kuma mako guda bayan an rantsar da Lula, magoya bayan Bolsonaro sun kutsa kai majalisa da kotun koli da fadar shugaban ƙasa suka yi barna kafin 'yan sanda su fatattake su tare da kama wasu. Tun a lokacin ne ake binciken lamarin da ma na yunƙurin kashe Lula, amma wannan karo na farko da aka tsare waɗanda ake zargi suna da hannu. Daga ɓangaren wasanni kuma, za a ƙarasa sauran wasannin cikin rukuni na ranar Talata a fafatawar neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka buga ko kuma da za a buga a shekarar 2025 a ƙasar Morocco. Kawo yanzu dai an samu 21, wato tawagogi 21 da suka samu gurbin shiga babbar gasar ta maula ta Afirka. Yanzu uku suka rage da za a fayyace su a ranar Talata. Ko aka fayyace su a ranar Talata. A ranar Litinin aka samu ƙarin tawagogin da suka samu damar shiga gasar da za a yi baɗi, daga ciki har da Sudan da Benin. A makon jiya ne Najeriya da Tunisia da Afirka ta Kudu da Uganda da Equatorial Guinea da kuma Gabon suka samu gurbin shiga gasar ta AFCON. Sauran da za su buga karawar ta Morocco har da Zambia da Mali da Zimbabwe da kuma Comoros. Mai masaukin baki Morocco ta samu tikitin shiga gasar kai tsaye tare da Senegal da Algeria waɗanda suka taka rawar gani a rukuninsu. Kociyar Liverpool Arne Slot na son sayar da golan ƙungiyar na Brazil Alisson Becker mai shekaru 31 da kuma ɗan wasan Ireland Caoimhin Kelleher mai shekaru 30 mai shekaru 25 a bazaran nan idan har ta ɗauko ɗan wasan Valencia da ƙasar Georgia Giorgi Mamardashvili mai shekaru 24, in ji TBR. Chelsea za ta taya Kelleher, wato za ta taya Kelleher ne a yayin da kocin ƙungiyar Enzo Maresca ke tababa kan zaɓin da yake da shi, in ji Give Me Sport. Arsenal na son ɗan wasan gaba na Newcastle da ƙasar Sweden Alexander Isak mai shekaru 25 ya zama na farko da za ta ɗauko, in ji jaridar Team Talk. Haka kuma Gunners na son ɗauko matashin ɗan wasan Real Madrid da ƙasar Turkiyya Arda Güler, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Liverpool ta sabunta buƙata kan ɗan wasan gaba na Inter Milan da ƙasar Faransa Marcus Thuram mai shekaru 27 wanda farashinsa ya kai fam miliyan 70, in ji Gazzetta dello ta ƙasar Italiya. Liverpool za ta shiga farautar ɗan wasan gaba na Eintracht Frankfurt da ƙasar Masar Omar Marmoush mai shekaru 25 domin maye gurbin Mohamed Salah, in ji jaridar nan ta Give Me Sports wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.